Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa cikin wannan channel na mai albarka. Insha Allah yau zan nuna maka yadda zaka yi trading na coins ɗin da ka siya. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya mun muku bidiyo akan wani coins wanda muka nuna muku yadda za ku je ku siya, wato Limestone. So insha Allah yau zan nuna maka yadda zaka je ka dan fara yin trading din coins ɗin nan a cikin kasuwan da ka sai coins ɗin, wato Bitrue. Zan nuna maka yadda zaka dinga yin dan trading din shi na buy and sell haka, kamar da yadda ake forex haka, da dai duk wani trading da ake na cryptocurrency. Insha Allah yau zan nuna maka yadda zaka je ka dan dinga yin trading din coins ɗin nan, ko da yaya ne kai ma ka dan dinga dan benefiting din wani abu, tunda na san gaskiya tunda na muku bidiyon na ga mutane da dama sun sai wannan coins din. Shi yasa ce in Allah ya yarda kafin ma coins din ya dan daga, mutane za su yi amfani da wannan damar, domin a kullum ma mutum yana dinga yin trading coins yana dan yin benefitin wani abu. So amma idan kana so ka fahimta bidiyon nan, ka tsaya tun daga farkon bidiyon na zuwa ƙarshen shi. Kuma yan uwa, insha Allah za mu fara kawo muku bidiyoyi wanda suka danganta forex haka da trading na cryptocurrency da duk wasu kasuwanni na cryptocurrency manya-manya kalan su Binance haka da sauransu wanda ake trading. Insha Allah za mu fara kawo muku bidiyo yanda mutum zai ringa yin trading. Idan kuna da bukatan kalan bidiyon nan ko sai ku ce mana a kasan comment, ku ce mana kuna son kalan su. Mu kuma insha Allah za mu fara kawo muku bidiyoyi kala-kala daban-daban, bidiyoyin da suka danganta forex ma da trading na coins kala-kala. So amma yanzu ba tare da bata muku lokaci ba, yanzu za mu je mu shiga cikin bidiyon mu, sai na nuna maka yanda zaka je zaka yi trading na wannan coins din. Amma ka manta, yanzu ka fara ziyartar wannan channel din, ka je kasan bidiyon nan za ga wata ji alama inda aka rubuta subscribing, ka je ka danna min subscribing. Bayan ka danna min, sai ka danna min ƙararrawar sanarwa. Hakan nake ƙara min ƙarfin gwiwan kawo muku bidiyoyi kullum. So yanzu kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na buɗe fuskan wayar. So yanzu zan je shiga cikin wannan kasuwan da na muku bidiyo akan ta. Ga ta nan za ku ganta, Bitrue. Wannan ita ce kasuwan da na muku bidiyo akan ta. Idan ba ku manta ba, shekaran jiya na muku bidiyo akan wannan kasuwan, na nuna muku yadda za ku sai coins. So insha Allah yau zan nuna maka yadda aka dinga yin trading na coins. So kun ga ta nan, wannan ita ce kasuwan. Wannan kasuwa ce bayan ka sai coins kuma aka dan dinga yin trading na coins. Akwai coins kala kala ma wanda zaka yi trading a cikin su, amma in zan nuna muku tunda wannan coins tunda shine na muku bidiyo akan shi, zan nuna muku yadda zaka yi trading. Su ma sauran coins insha Allah duk zan zo nuna maka yadda zaka dinga trading a ciki. So bayan ka shiga kasuwan, first za ta buɗe maka haka. Nan idan ka shiga wajen market kamar haka, ka je kai searching coins din, za ga mutane da akwai mutane da yawa wanda suna trading coins din kuma suna benefiting. Ko da abu dai bai da yawa, za ga mutum yana benefiting. Kamar ma da yadda kuka sani, yau gashi za ga coins din ya fara, gashi na 0.028, yau coins din ya faɗa. Amma kan wannan faduwan ya sa ka sare ka je ka sayar wanda kake da shi, a ka bar coins ɗinka. Ina tabbatar maka da wannan coins ne wanda zai tashi, domin wannan coins ne wanda an riga an yi launch din shi, kuma coins ne wanda bai da yawa. Ko da ka sayar zaka zo kai da na sani da ka ba. Ina tabbatar maka da wannan coins din zai tashi insha Allah. Ina tabbatar maka ne, ba wai ina gaya maka ba. So idan ka zo ka duba da kanan ƙasa, za ga gashi nan. Idan ka zo ka duba, za ga gashi nan open order. Da kanan inda aka sa open order, za ga gashi nan nan mutane ne wanda suke trading din coins din. Gashi nan idan ka zo nan za ga buy ne, nan kuma idan ka zo nan za ga sell ne. So wannan shine wannan nan wanda su ne wanda suke trading na buy, nan kuma su ne wanda suke trading na sell. Idan aka ce buy ana nufin siya kenan, sell kuma daman kowa ya sani siyarwa ne. So idan ka zo nan order history, za ga gashi nan wannan su ne wanda suka yi dan order haka da dan sauransu. So nan kuma gashi nan amount, shi ma nan da zaka zo za gani. Ga kuma inda aka sa token information. So gashi nan zan za ga wasu information na wannan coins ne. So amma mu yanzu na baka yanda zaka yi wannan trading ne. So a farko kafin kai trading din, idan zaka dinga trading na sell ne kawai, so zaka tabbatar kana da wannan coins na Limestone. Idan kawai sell kawai zaka dinga yi. Idan kuma kana so ka dinga yin buy and sell ne, wato ka siya ka siyar, ka siya ka siyar, so zaka tabbatar duka kana da coins guda biyu ne, wato da Lumix coin da kuma kana da USDT. Gashi nan USDT na nuna maka yadda zaka siyo shi da yadda zaka turo shi wannan kasuwan a bidiyon mu na ba. Idan baka samu ka kalla ba, zan ije maka link in bidiyon a kasan description. Gashi nan kuna ganin mu yanzu muna da Lumix coin, muna kuma da USDT. Muna da USDT guda biyu da wasu yan kai. Gashi Lumix coin kuma muna da guda 1300 da wani abu. So ka tabbatar idan buy and sell zaka ringa yi, ka tabbatar duka kana da shi. Idan baka da USDT, zaka je ka kalli bidiyon na ba, na nuna maka yadda zaka siya ka turo shi nan, sai ka siya ka turo shi nan. Na tabbatar kuma da kana da Lumix a cikin nan, so sai ka fara trading ɗinka. So bayan ka tabbatar ka kana da komai na ka sa pin, ka biyar final account ɗinka kamar yadda nuna a bidiyon na baya, so zaka zo nan wajen inda aka sa market nan da kanan ƙasa, zaka ga inda aka sa market nan. So kai tsaye zaka zo ka danna wajen market. Idan ka zo wajen market, zaka je daga saman nan dan alaman cycle ɗin nan daga sama. Idan ka duba zaka gashi nan. So zaka je ka danna wajen. So bayan ka danna wajen, gashi nan, nan za ka gashi nan Lumix slash USDT. Idan ba gan shi ba ma zaka iya searching, amma mu gashi nan da mun mu da yake da mun yi searching in sosai, shi sa gashi nan kai tsaye kana ma searching zai tsaya ma gashi nan Lumix slash USDT. So kawai sai ka danna kan shi. So bayan ka danna kan gashi nan Lumix slash USDT, gashi da kanan idan ka zo ga price din USDT nan, a ga price din Lumix coin na yanzu gashi na 0.028 price din shi kenan a yanzu. Idan muka duba kanan kasa za gashi na gaskiya yau coins din ya faɗi sosai, tunda gashi yana minus 24 ne. Gashi yau coins din ya faɗi sosai. So yanzu idan ka zo ka duba nan, Nan za ga wanda suke trading ne, ga sunan wanda suke buy and sell. Nan da muku bayani. So kai yanzu a kaddara a ce za ka yi buy ne, zan muku bayani yanda za ka yi buy da yanda za ka sell. So za ka zo ka danna nan buy ɗin nan. So bayan ka danna buy, gashi nan zai buɗe maka haka. So buy haka yana nufin zaka siya, amma shi buy zaka yi amfani da coins ɗinka ne wanda kake da shi na USDT. Gashi nan daman na ga maka tabbatar da kana da coins biyu. So nan idan ka zo ka duba wajen buy, daga nan wajen bara zagaye muku za ku gani. Idan ka zo ka duba wajen buy, sorry, gashi nan ƙasa nan za ga order history nan, wanda suke order kenan, order history. So nan kuma gashi daga nan za ga price ɗin coins ɗin a yanzu, gashi nan yana 0.0 0.028 in dollars kenan, yana kimanin naira 15 kenan zan ce muku, a ko naira 20 zan ce muku a yanzu kuɗin da coins ɗin yake kenan. So idan ka zo ka duba nan, idan buy za ka yi, so a nan wajen inda na zagaye baka yanzu, nan za ga gashi na farkon nan inda aka sa 0.026. Kaga shi wannan wanda zai siyar na farkon nan wanda ya sa 0.026, kaga shi yayi discount kenan, yana da coins guda 1440, amma ya ce zai sayar da shi akan 0.026. Kun ga yayi discount guda biyu kenan akan wancan. Idan ka duba na sama inda ake sayar da coins a yanzu, za ga yana 0.028 ne. To idan ya ma za ka siya, amma coins din yana da guda 1440 wanda yake da shi a yanzu. Idan kuma ka duba na kasan shi, gashi nan na kasan shi wannan wanda dan nuna muku alama, shi kuma za ga yana 0.026 ne, shi ma kaman wancan yake, amma ya ma dan fi na saman can wannan nuna muku sauƙi. Sai kuma ga nan kasa, shi kuma gashi nan idan ka duba gani wannan na uku, gashi nan za ga yana 0.025 ne. Kun ga duka ya ma fi wancan guda biyun sauƙi. So nan wanda fa suke da coins ne, wanda nan suka sa coin ne suka riga suka danna buy. So dama idan ka danna buy za a bar ma coins ɗinka a nan ne har sai an samu mai siya. Haka kuma mu yanzu a ce misali siya rami, to kawai gashi nan wannan duk wanda muka ga mana sauƙi ya fi na kasuwa wanda coins ɗin yake a kasuwa. Kun ga nan duk wanda ka duba, musamman na ƙasan nan ma za ka gani, gashi nan za ga ya fi wanda yake a kasuwa yanzu sauƙi, tunda gashi nan shi yana 0.022 a 0.0223 ne, ya fi na kasuwa sauƙi sosai ma idan ka duba. So yanzu mu misali a ce a kaddara wannan za mu siya. So kawai da zaran ka danna kan shi, gashi nan da zaran ka danna kan coins din, zaka zo nan gashi nan inda aka sa nan zaka dinga gani. Yanzu bara dan dinga danna muku, za ku ga wajen yana canza. In zagaye muku ɗin nan za ku ga yana danna, kun gashi ya canza, ya canza, ya canza. So nan duk coins din da yama ne a cikin wayannan. Misali ni yanzu a ce na biyun nan ne yamin wannan na biyan wannan wanda zagaye, so kawai zan danna kan shi ne, a ce shi ne yamin wanda zan yi buy, wanda zan siya a yanzu. So kawai na yaka sai na zo nan wajen, a ce duka zan siya coins din da zan siya, duka zan siya da USDT na da nake a ciki ne. So kawai sai ka zo nan gefe inda aka sa 100% ɗin nan, 100 ɗin nan shi zaka danna. Ina muku cycle a ce na duka USDT ɗinka da kake da shi a ciki ne. Idan kuma ba duka yake da shi ba, ka duba wajen amount sai ka rubuta na iya zaka siya. So mu yanzu a ce duka ne, kun ga na danna, kun gashi nan kai tsaye gashi daga nan ƙasa idan ka duba shi ya nuna min USDT na, ga sun nuna min zan samu limit coin, zan samu guda 83 coins da zan samu. So kawai na ga haka ya mun, zan danna buy. So zaran na danna buy, yanzu abin da zai nuna mun ne zan sa pin ɗina wanda nake amfani da shi. So kun ga yanzu misali a ce gashi na sa pin ɗina, gashi da kanan sama, gashi daga order successful, gashi ya yi sauri ya wuce. Za ga gashi nan USDT na gashi yanzu ya dawo zero. Kun ga da kanan kenan. So kun ga yanzu na yi buy kenan. So yanzu na sai coins ɗin kenan wanda suka sa a kasuwa, yanzu na ji na samu wani na guda ɗaya a cikin na siya. So yanzu misali a ce kai kuma kana da coins da kai kuma zaka ce ka siyar. So kai tsaye zaka zo nan gefe ne daga saman, gashi nan buy and sell. So nan zaka zo inda aka sa buy sell ɗin nan. So idan ka zo inda aka sa sell, sai ka danna kan sell din. So idan ka zo ka danna kan sell din, kai tsaye gashi nan wajen ya dawo sell, ya tashi a buy, gashi nan sell limits. Idan zaka sai da coins ɗinka na limits kenan. So shi ma aka dai idan ka zo ka duba yanzu misali a ce zaka sai da coins ɗinka na limits coin. So idan ka zo ka duba nan wajen, gashi nan za ga wanda suka ga price ɗin coins ɗin kenan a yanzu a masu siyarwa. Kun gan shi a yanzu kenan, gashi yana 0.028 a yanzu price ɗin coins ɗin kenan. Amma kai idan zaka siyar, zaka ma iya sa 0.030, duk abin da ga dama kai, ko da 100 100 ka ga dama zaka iya sawa. Idan an samu mai siya a kasuwa kuma zai sai coins ɗinka, kuma da zaran ya sai coins ɗinka, kuɗin ka dawo a USDT. So mu yanzu mu kaddara a ce za mu je mu siya namu ne. So bayan haka idan misali yanzu a ce ka sayar, zaka zo ka danna nan. Kun ga gashi nan can ya sa mana invalid amount, ba mu sa amount ba kenan. So zaka zo ka sa akan nawa ne kake so ka sayar coins ɗinka. So kun ga yanzu mu ga price ɗin coins ɗin kenan, kun gan shi, wannan shine price ɗin coins a yanzu. So yanzu misali a ce mu yanzu za mu je mu sayar da coins ɗin mu, za mu dan ƙara mai kuɗi a yanda za mu sayar. Kun ga idan kuka duba ga wasu nan wanda za su siyar, amma kuma duk sun sa mai kuɗin da ransu yake so. So kawai aka zo nan inda aka sa amount ɗin nan, inda aka sa amount ɗin nan za ka gan shi. So za ka zo ka rubuta coins ɗinka kai a nawa za ka sayar da shi, duk abin da ya ma a nan wajen. Yanzu misali a ce inda za ka sayar da coins ɗinka, za ka sayar da shi ne akan ranar sabu ko gani gashi 0.0 So gashi na danna kai tsaye 100%. Na sa gabaki ɗaya coins ina da nake da shi, gabaki ɗaya coins ina da nake da shi. Idan ka duba nan, za ga nan gabaki ɗaya coins ɗinka ne wanda kake da shi na Lumix coin a yanzu. Shine kawai kana danna kan wanda 100% ɗin nan, direct coins ɗinka ya zo. So sai ka zo da kanan sama. Idan ka zo da kanan sama, nan ne zaka rubuta price ɗin coins ɗinka, a nawa kake so ka sayar da coins ɗinka duk guda ɗaya. So yanzu da kana idan ka duba, za ga gashi ne yanzu ya nuna maka inda kuɗin coins ɗin yake a yanzu. So mu yanzu misali a ce muna so mu ƙara ne. So gashi nan yanzu bara je na ƙara. Gashi na sa ga price ɗin da coins ɗin yake yanzu, sai na goge 2 ɗin ma ko sai yanzu sai na mayar da shi 3. Gashi na mayar da shi 3, kun ga na ƙara kuɗin kenan. So bayan na ƙara, sai na zo zan ma iya sa 8, na sa ko nawa ne, duk price ɗin da kuɗin ya mun a yanzu haka zan sa. Da zarar na sa ko zan danna sell. Da zarar na sa sell, so gashi nan za ku gashi na mana rolling. Na sa duka coins ne zan sai da shi akan wajen naira, zan sai da coins ɗin akan wajen naira 30. Me ko a yanzu yana kimanin naira 10 ne. Kowane coins ɗin zan sai da shi akan wajen naira 30. Wani gashi nan da kan sama ya samu successful order. Yanzu idan ka zo ka duba, za ga an kwashe min Lumix coin ina da kanan. Idan ka zo kai ƙasa da kanan, za ga coins ɗin kanan, ga wanda kai order nan. Gashi nan yanzu kai order shi a yanzu, ka sa shi akan wajen naira 40 ma na sa coins ina. So yanzu idan an sami mai siya akan hakan zai siya, kuma kuɗi na zai da kun ga na ci riba kenan. So haka ne ake trading a cikin kasuwanni da dama kallon wayannan. So kuma insha Allah zan zo zan fara muku cikakken bayani akan kasuwanni na forex haka da dai trading sosai wanda ake. So kun ga yanzu gashi nan nayi order. Gashi nan yanzu idan ina so zan yi cancel din order da nayi, coins ina ya dawo. Amma yanzu ni na bar shi ne, ba ya cancel nan ba, na sa shi misali a kuɗin nan ne. So inda an samu mai siya, kamar yadda na je na siya na ɗazun yanda kuka gani. So inda zarar an samu mai siya yana siya, zan ga kuɗi na ya dawo a USDT. Na ga zama tura abuna kowane kasuwa ne, kuɗi na ya dawo a juna. So haka ne ake yin wannan na trading ɗin coins ne. Na muku wannan bidiyon ne domin wanda suke ɗan coins haka kas ɗan dinga barin shi haka, san ɗan dinga yin trading ɗin shi ko da kaɗan kaɗan ne, su ma suna ɗan yin benefiting ɗin wani abu. So zaman shi sa na muku wannan bidiyon. Kuma ɗan uwa dai kakka manta ka danna mana alamar subscribe a wannan bidiyon, domin hakan ne yake ƙara mana ƙarfin gwiwan kullum mu dinga muku bidiyo, kuma ka mana alamar like a wannan bidiyon. Mun gode, sai kun je mu a bidiyo na gaba. Idan kuna so mu dinga muku wannan bidiyon nan, so ku danna mana kawai kuna so a ƙasan bidiyon nan. Wassalamu alaikum.